Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da rana, da fatan mun wuni lafiya. Yau ma mun zo da wani sabon bidiyo dangane da wani sabon program shi ma da aka fara, wanda ake ce ma Qlik. Shi wannan kamfani, kamar yadda kuke gani, wani kamfani ne wanda yake taimakon al'umma, ba wai bashi ba, da wani sabon program kamar yadda na faɗa muku cewa inda ake samun kuɗi. Kuma dama in ba ku manta ba, na yi mana alƙawarin cewa in sha Allahu wannan channel ɗin a ko da yaushe za mu kasance masu ƙoƙari wajen turo kamar yadda na yi mana bayani. So a taƙaice wannan wani sabon program ne a gurguje kamar yadda na faɗa mana. Wasu ba sa son yi mana subscribing domin su gane cewa shi wannan subscribing ɗin, kamar yadda nake faɗa kullum, ba kuɗi ake ɗauka ba. Shi subscribing ɗin nan free ne. Ila iyaka abin da suke buƙata kawai shi idan mutum ya subscribing, sannan still ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shi wannan abin da za ka danna ba kuɗin ka za a ɗauka ba, datan ka za a ɗauka ba. So wannan abin zai baka dama ne yanda za ka dinga samun bidiyo ta email ɗinka, za a tura maka cewa wannan channel ɗin ya ɗora sabon bidiyo. To a gurguje bara mu je cikin abin yanda yake, yanda abin yake. So idan mutum ya shiga link ɗin haka, idan ya buɗe, yauwa, kun ga yanda abin yake. So wannan a taƙaice wannan wani kamar bayani ne dangane da kamfanin. So wanda bai registration ba zai koma wurin registration, gashi nan. Za ka yi registration. To kar dai ka manta, still kamar kullum da muke yi, a ƙasan bidiyon nan za mu ajiye referral link ɗin nan ko kuma referral code ɗinmu. Ganin abun nan yanda za ka yi registration a sauƙaƙe kenan idan mutum yana neman wahala. So wanda yake da account kuma zai koma ya login kamar nawa misali. Bara ku gani. Yauwa, kun gani. So abin da nake so kuma fahimta shine shi wannan aikin da mutum zai yi ba wani aiki ba ne mai wahala. Kawai sharing za ka dinga yi zuwa cikin status ɗinka da kuma cikin Facebook ɗinka. Ma'ana kamar story ɗinka za ka sa shi. In ma kai posting ɗin duk ɗaya ne, amma sun fi so ka sa shi a cikin story. So bayan mutum ya shigo, abin da za ka yi ba wahala ba ne. Ina ganin kowa yana fahimta na. Idan mutum ya shigo, kun ga ga nan abin da suke buƙata shine na farko ka fara sa wannan bank detail ɗinka, domin ta nan ne za ka yi withdrawal ɗin kuɗinka. Sannan bayan mutum ya gama sa wannan, so wannan gane akwai wani kamar muna under free plan ne. Shi ma akwai wanda ake yin subscription ɗin shi. Za ka yi subscription ɗin shi ko kuma za ka yi activating ɗin account ɗin da 1,000. Misali za mu shiga wurin activate, haka zai nuna ma. Idan ka biya 1,000 za ka samu kamar discount na da registration ɗin 3,000 ne. So shine suka cire 66%, shine kuma 1,000 registration ɗin. Sun ce daily earning kana iya samun 4,400 to 6,000, monthly within 12 to 180,000. So shine mutum zai shiga subscription kenan. Idan mutum ya shiga subscribe, abin da zai nuna mashi, kun gan shi gashi na subscription plan a sama da ₦3,000 ne, yanzu ya koma ₦1,000. So mutum zai kwafi wannan account number ɗin, Keystone Bank ne. Bayan ka kwafa za ka koma ka je ka yi transfer. So idan ka yi transfer, abin da suke buƙata ka riƙe shi ne. Na farko ka san sunan account ɗin da aka yi transfer, ko da ba naka ba ne. Ka san sunan account ɗin. Sannan ta ina ka tura, POS ne ko bank transfer ne, za su tambaye ka. Sannan ana so time ɗin da kuɗin ya shiga da ka tura, shi ma ana buƙata sai ka sa shi. Bayan mutum ya zo ya tura, zai dawo sai ya danna wannan "I've sent the money". Ga form ɗin da zai cike ma, zai buɗe ma. Sannan a nan ne kamar yadda na gaya mana ake so mutum ka sa sunan wanda ya biya ɗin ko da ba account ɗinka ba ne. Nan kuma yanayin method of payment ɗin da ka yi using, ko bank transfer ne, ATM ne, POS, bank deposit ne, quick teller ne, ga su nan dai. Sannan sai ta to bayan ka gama za ka je ka danna confirm payment. Idan ka yi ba lalle ne a lokacin ba saboda yanayin network da kuma yanayin. To bayan mutum ya zo ya tura, zai ɗan ɗauki lokaci kafin abin yayi. So za ka koma home ɗinka domin ka gane cewa kuɗin da ka biya ya biya. Kaman gashi nan akwai subscription history. So kun ga nawa ma still yana under pending. Wanda na tura shi ne a minti, na tura shi misalin ƙarfe 1 da wani abu. So kun ga yanzu yana under pending. Da zaran yayi sun yi activate ɗin shi, to shi kenan. So ko da mutum bai riga yayi activating ɗin ba, akwai yanda za ka samu kuɗin shine ga wani start earning nan da ka shiga.
In muka duba da kyau, gashi nan abin da suke: the amount you earn daily is determined by the number of people you engage with the ad the last time you share it. So abin da mutum zai yi, wannan wani dogon bayani ne. Gashi nan sun ce copy the advert and share it in your WhatsApp status, Facebook story ko Twitter. So abin da mutum zai kawai, abin da za ka yi kenan. Yanda za ka yi kai wannan share ɗin. So kun ga yanda wurin yake nan wuraren. Gashi nan wurin na mutum zai clicking. So wannan kawai da mutum ya danna click, gashi abin da ya sa advert ɗin ya yi copy. So kawai mutum zai koma cikin status ɗin shi, ya yi share ɗin shi. Da ya yi share shi kenan, sai wasu, sai status na story na Facebook. Shi kenan abin da za ka yi. Within some minute kana dawowa balance za su ga kuɗinka, ₦400n ka ya shigo. So wannan shine yanda abin yake a taƙaice. Domin wasu kaman ba duk da haka ƙila ba lalle ne wani ya fahimci yanda bayanin yake ba. So amma zan ƙoƙari a cikin website ɗin ko kuma a cikin channel ɗin namu a ƙasa zan sa duk wani bayani dangane da yanda ake yi. Yanda ake yi zan ɗora shi a link a ƙasa haɗe da link ɗin. Domin wani, kamar yadda na faɗa, wani ba zai gane ba abin yayi ko bai ba. So wannan shine taƙaitaccen bayani kenan dangane da wannan sabon program ɗin wanda suke ce ma Q League ɗin nan. Assalamu alaikum warahmatullah.